Barkanmu da saduwa a cikin shiri na musamman inda gidan talabijin na Time Base TV Africa zai tattauna da shugaban majalisar dokoki na jihar Kano, Right Honorable Engineer Hamisu Ibrahim Cidari, a matsayin shi na shugaban majalisar dokoki na jihar Kano na ci majalisa ta tara. Duk da dai cewa ba bako ba ne a cikin harkar majalisa, amma wannan lokaci ne Allah ya bashi shugabancin majalisar, inda ya samu ci gaba daga matsayin mataimakin shugaba zuwa shugaban wannan majalisa. Right Honorable, wannan shiri na maka barka da zuwa.
Na godiya ƙwarai da gaske.
Da farko za mu fara da takaitaccen tarihin Right Honorable Hamisu Ibrahim Cidari.
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum. Da farko sunana Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari. An haife ni a garin Cidari, wanda a wancan lokaci yana ƙaramar hukumar Ɗanbatta, yanzu kuma yana ƙaramar hukumar Makoda. Na yi primary da secondary school duk a garin Ɗanbatta. Na je kwalejin share fagen shiga jami'a CAS ta Kano. Na sami shiga jami'ar Bayero 1988 zuwa 1992, inda na karanta ɓangaren engineering, ɓangaren harkar lantarki. Bayan na kammala 1992, na tafi hidimar ƙasa a jihar Oyo, a garin Ibadan, inda na yi wannan hidimar ƙasa, aiki da wani kamfani na sadarwa, Midlands Communication Limited, wanda bayan na kammala 1993 Oktoba, na dawo Kano, na kama aiki da wani kamfani shi ma na sadarwa, ABG Communications Limited, 1993 zuwa da 96, wanda a wannan lokaci sun na fara da maintenance engineer, wato engineer mai kula da na'urori. Daga nan na samu ƙarin girma, na koma ofishinsu na Kaduna, na zama workshop manager, wanda ke kula da harkokin gyare-gyare na na'urori. Daidai wannan lokaci sai magana ta taso ta kirkiro ƙaramar hukumar Makoda, wanda yake tana cikin ƙananan hukumomi 10 da aka ƙirƙira a wannan lokaci, lokacin Janar Sani Abacha. Bayan an ƙirƙiri ƙaramar hukumar Makoda, ko kuma ana shirin ƙirƙirar ƙaramar hukumar Makoda, sai al'ummomi suka buƙaci in zo in yi takara ta shugabancin ƙaramar hukuma. Na aje aiki na, na taho na ansa kiran al'umma, kuma alhamdulillahi a wannan lokaci aka zaɓe ni shugaban ƙaramar hukuma na farko a ƙarƙashin jam'iyyar GDM ta wannan lokaci. Na ci zaɓe da rinjaye na kansiloli, ina da kansiloli takwas, jam'iyyar DPN tana da ɗaya, UNCP tana da ɗaya. Mun gudanar da wannan mulki alhamdulillahi tsawon wata 15 har zuwa lokacin da shugaban ƙasa na wannan lokaci, Janar Abacha, ya rasu. Bayan ya rasu aka rushe dukkanin jam'iyyu da kuma zaɓuɓɓuka da suke ƙarƙashinsu. Bayan rushe wannan zaɓuɓɓuka, aka sake wanda ya gaje shi, Janar Abdulsalam Abubakar, ya kafa wasu jam'iyyun guda biyu, APP da PDP a wannan lokaci. Al'umma suka sake buƙatar cewa in zo in tsaya takarar majalisa, wanda na amsa kira, na zo na tsaya takara a jam'iyyar APP. Na ci zaɓe na farko zuwa majalisa. A wannan lokaci mu biyar ne 'ya'yan jam'iyyar APP, da kuma jam'iyyar PDP tana da mutum 35 tare da gwamnati. So wannan yasa na zama shugaba na marasa rinjaye. Bayan kammala wannan, ban sake tsayawa takara ba a wannan lokaci. 2003 zuwa 2007 sai Allah ya sa na samu wani aiki National Assembly Abuja, wanda na tafi. Ya zama cewa shekara 4 bana majalisa. 2007 na sake dawowa, al'umma suka nemi in zo in yi takara a jam'iyyar PDP, wanda shi ma Allah ya bani nasara, na zama shugaban kwamitin kasafin kuɗi na majalisar dokoki ta jiha a wannan lokaci. 2011 shi ma Allah ya sa na sake samun nasara a jam'iyyar PDP dai, wanda a wannan lokaci kuma saboda na shigo a ɓangaren masu rinjaye, na zama shugaban masu rinjaye lokacin mai girma Kwankwaso na biyu. Na wannan mataki na shugaban masu rinjaye sai Allah ya sa aka samu canjin yanayi.
Inda shugaban majalisa na wannan lokaci, Right Honorable Gambo Sallau, ya sauka don ƙashin kansa. Mataimakinsa na wannan lokaci, Isyaku Ali Danja, ya zama shugaban majalisa, ni kuma na zama mataimaki. To, aka kammala wannan, 2015 na sake cin zaɓe a jam'iyyar APC, wanda yake na sake zama mataimakin shugaban majalisa. A 2019 shi ma aka sake yin zaɓe, na sake zama mataimakin shugaban majalisa. Wanda kuma alhamdulillahi ranar 15 ga watan 12 na wannan shekara Allah ya hukuncinsa kuma na zama shugaban majalisar dokoki ta jihar Kano.
To, a Right Honorable Hamisu Ibrahim Shidari, an shigo shugabancin wannan majalisa kusan a ce da gogewa aiki, musamman na cikin majalisa, tunda majalisa ɗaya ce kawai baka yi ba tunda aka dawo harkokin siyasa a 1999 kawo yanzu. Za mu so mu ji daga lokacin da ka zama, ko kuma menene ƙudurinka, wani abin da kake da shi, irin abin da bature yake cewa vision da mission a kan canja fasalin harkokin majalisa, tunda na san cewa kana da abubuwa da yawa da kake ganin cewa idan an yi su zai kawo ci gaba ga al'ummar jihar Kano. Za mu so mu ji menene waɗannan al'amura.
To, alhamdulillahi, kamar yadda ka faɗa, ina zaton ba ma a Kano ba, dukkanin arewacin Najeriya babu wani ɗan majalisa ta jiha wanda ya daɗewa ta majalisa. Wannan ya sa na samu gogayya da 'yan majalisu daban-daban, musamman ban tsagin shugabanci. Kamar yadda na faɗa, na yi shugaban marasa rinjaye, na yi shugaban masu rinjaye, na yi mataimakin shugaba tsawon shekara 8, da kuma ga abin da Allah ya saukar. Wannan ya sa dama shugabancin ba sabo ba ne a wurina. Magana ce dai kawai ta nan sa likafa ta yi gaba. So ina ga insha Allahu zan yi iyakacin ƙoƙari yi amfani da wannan gogayya da aka yi da 'yan majalisu da sifikoki akalla guda bakwai wanda na zauna da su, in ga cewa na an kawo gyare-gyare, an kawo inganci na shi kanshi aikin majalisar. In Allah da za mu iyakacin iyawa mai inganta shi kanshi aikin majalisa. Kamar yadda aka sani, ayyukan majalisa muhimmai guda uku ne. Akwai magana ta yin dokoki, wanda muna da ƙuduri in Allah ya yarda. Akwai dokoki waɗanda suke wasu an yi su tun lokacin soja, wasu kuma an yi su farkon shigowar demokradiyya. To kuma kamar yadda aka sani, doka takan canza da lokaci. To in Allah ya yarda za mu ɗauko waɗannan dokoki, mu karkaɗe su, mu zazzage su, mu tabbatar da cewa an zamanantar da su, sun yi daidai da zamani kuma sun yi daidai da yanayi. Akwai magana ta wakilci. Akan ji cewa 'yan majalisu sukan kawo ƙudure-ƙudure na ayyuka na ci gaba daga mazaɓunsu. To wannan shi ma ɓangare za mu yi ƙoƙarin Allah da inganta shi, mu tabbatar da cewa dukkanin waɗannan ƙudure-ƙudure da ake kawo na buƙatun al'umma, an tattara su, an yi bibiya zuwa ga ɓangaren zartarwa don a tabbatar da cewa an aiwatar da su. Akwai ɓangare na uku na maganar bibiya ta yadda ake gudanar da aikin gwamnati da yadda ake kashe kuɗaɗen al'umma. Shi ma wannan ɓangaren Allah da muna da ƙuduri za ta hanyar kwamitocinmu, wanda wannan majalisa muna da kwamitoci guda 36, wanda kowanne kwamiti akwai ɓangare na gwamnati da yake dubawa. So za mu yi amfani da waɗannan kwamitoci mu ba su dukkan support da suke buƙata, mu tabbatar da cewa sun yi aiki ba dare ba rana, su yi bibiya loko da saƙo duk inda ake gudanar da wani aiki na gwamnati. Bayan wannan, muna da ƙuduri in Allah ya yarda mu ga cewa kowane kwamiti na majalisar dokoki ta jihar Kano, lokaci zuwa lokaci, wata 3 ne, wata 6 ne, ana gabatar da rahoto na aikace-aikace da kuma ci gaba da aka samu a ma'aikatan da suke dubawa. So in Allah ya yarda muna da ƙuduri na tabbatar da cewa an inganta shi kanshi aikin majalisar domin al'ummar Kano su amfana. Bayan wannan, muna da ƙuduri in Allah ya yarda na inganta ita kanta alaƙa da take tsakanin gwamnati da kuma majalisar dokoki ta jihar Kano.
Kan batun abin da bature yake cewa oversight function, wato aikin 'yan majalisa na bibiya aikace-aikacen da aka bayar. Duk da cewa ka ce za ku zo da tsare-tsaren da za ku bibi wannan aiki a lungu da saƙo na jihar Kano. To amma ana ganin cewa kamar a waɗannan 'yan shekaru ayyukan majalisa ko kuma a ce ayyukan mazaɓun ba ma a jin ɗuriyarsu, za dai a ji an fidda, an sa kuɗin a kasafin kuɗi, da ƙarshe sai a ga babu ayyukan, musamman a wannan shekaru 4 da kuma wannan shekara ta 5 da muka shiga ciki ta wannan gwamnati. Za mu so mu ji me ke faruwa.
To, abin da ke faruwa, Kamar yadda ka faɗa, a 'yan kwanakin nan ne ina zato za a ji canji ko za a ji cewa abubuwa ba sa tafiya yadda ya kamata. To gaskiya wannan ba laifin kowa ba ne, laifi ne da na annoba da Allah ya saukar, COVID-19, wanda yake annoba ce da ta shafi duniya baki ɗaya da kuma jihar Kano. Kusan ba ma jihar Kano ba, ko ina, kowace jiha aiki ya tsaya. Wannan ta sa mu ma a majalisance ila za ka daina jin amo na kwamitocinmu, suna fita suna duba ayyuka, suna fita suna kawo rahotanni. Amma kamar yadda ina zaton kowa yake gani ko zai iya gani, daga wata 2 zuwa yau, alhamdulillahi, abubuwa sun fara komawa daidai. An fara jin aikace-aikace sun fara dawowa. Ina zaton ba za a rasa jin amo na kwamitoci, wasu daga cikin kwamitocinmu ba, suna fita suna zagayawa. To wannan ya sa, kamar yadda na faɗa, muke da ƙuduri, in Allah ya yarda, na tabbatar da cewa an yi zazzaga, an yi dukkan abin da zai iya yiwuwa wajen tabbatar da cewa waɗannan kwamitoci sun kama aiki gadan-gadan.
Akwai batun dokoki waɗanda ake ganin an yi shekaru da yawa, kamar yadda ka faɗi, za ku zo ku canja musu fasali. Za a ji mafi yawa ma dokokin da ake yi kamar kawai ana ajiye su ne a wuraren ajiye takardu na gwamnati, ba a aiwatar da su. Ban sani ba ko majalisa tana da wani hurumi na bibiyar doka da za ta tabbata ana aiki da ita bayan ta yi ta.
To, kamar majalisar dokoki ta jihar Kano tana da ƙuduri, in Allah ya yarda, na tabbatar da cewa dukkanin dokoki, musamman waɗanda aka yi su lokacin mulkin soja da kuma waɗanda aka yi su farko-farkon kama dimokuraɗiyya, za mu yi musu bibiya, za mu tabbatar da cewa an ɗauko su, an karkaɗe su, an zamanantar da su yadda za su yi daidai da zamani kuma su yi daidai da yanayi na addininmu da kuma al'adarmu. Bayan an yi wannan, in Allah ya yarda, muna da ƙuduri na cewa kwamitinmu na kula da ma'aikatar shari'a ta jihar Kano zai yi iyakacin ƙoƙari wajen bibiya mu tabbatar da cewa dokokin nan, wanda aka sani da wanda ba aka sani ba, da an zakulo su, an tabbatar da cewa ana aiwatar da su domin amfanin al'ummar jihar Kano.
To, wannan sai kawo akwai doka da kuka canja fuska da abin da ake cewa ta Administration of Criminal Justice. So wasu daga cikin shugabannin ɓangaren shari'a, musamman shi babban chief joji na jiha, yana ganin kamar kun yi hanzari wajen aiwatar da wannan doka. Yana ga akwai al'amuran da suka shafi addini da al'adun al'ummar jihar Kano waɗanda ya saba, wanda wannan doka ta saba da su. Ban san me speaker zai ce dangane da wannan batu ba.
To, gaskiya ba hanzari muka yi ba, abin da muka yi shine daidai. Wannan doka, kamar yadda aka sani, akwai abubuwa da dama a cikinsa da suka zama tarnaƙi wajen aiwatar da ita. Ina zaton a ƙasa baki ɗaya majalisar ƙasa ta samu tabbatar da ita. Sannan akwai ƙalilan na jihohin Najeriya kamar jihar Lagos da wasu jihohi, duk su ma sun samu aiwatar da ita. Amma abin da yake faruwa shine mu a jihar Kano, duba da addininmu da kuma al'adarmu, to sai da muka ɗau tsawon lokaci, sai da muka samu, muka je garin Abuja, muka zauna, muka bata lokaci na musamman, muka kuma bata kulawa ta musamman, aka tabbatar da cewa dukkanin waɗannan dokoki sun yi daidai da yanayi na addininmu da kuma al'adar al'ummar Kano. Abubuwan da suke cikin waɗancan dokoki abubuwa ne waɗanda suke wasunsu tun lokacin Bature aka yi su, wasu kuma lokacin mulkin soja. So mun bi su daki-daki, mun bi su ɗaya bayan ɗaya, kuma kowace mun kalle ta, mun kalli abin da ke cikinta, mun tabbatar cewa ta yi daidai da addinin mutanen Kano da kuma al'adar mutanen Kano. Misali, a cikin irin waɗannan dokoki akwai waɗanda za ka tarar su ne suke kawo jinkiri na yadda ake aiwatar da shari'o'i a jihar Kano. Za ka tarar cewa wani bawan Allah ya ko tun sa'ad da ake cewa ba tabbatar ya yi laifin ko bai yi ba, Tun ana matakin zargi, sai a je a ajiye shi a gidan yari ko a ajiye shi a kurkuku tsawon shekaru ba tare da an yanke hukunci a kansa ba.
tun ana matakin zargi.
So wannan doka, gyaran da muka yi ya tanadi cewa kowane irin laifi akwai wa'adi na lokaci wanda ya kamata lalle a cikin wannan wa'adi a yanke hukunci, in ma ya tabbata mai laifi, in ma ya tabbata mara laifi. Akwai dai dokoki da yawa waɗanda Dukkaninsu in suka fara aiki, na tabbatar za su kawo inganci da gyara a yanayin yadda ake tafiyar da shari'o'i a jihar Kano.
To, ana ganin cewa kamar 'yan majalisunmu na nan arewacin Najeriya mafi yawa ba su da ƙwarewa wajen gudanar da ayyukan doka. Za a ga sun shekara da shekaru a majalisa, amma saboda rashin isasshiyar bita da ba da ilimi akai-akai waɗanda ba a yi kamar majalisun kudu, musamman majalisar Legas, wadda ita ce za ku iya buga kafaɗa da ita, ko kuma ya kamata a ce kuna buga kafaɗa da ita. Za mu so mu ji kai a matsayinka na sabon shugaban majalisa, wani tsari za ka kawo na tabbatar da ilmantar da 'yan majalisar nan akan ayyukansu don su fahimce su, su yi su yadda ya kamata?
To, gaskiya ne gogayya da kuma ƙwarewa ta aiki ita ce ke kawo majalisu su yi abin da al'umma ke buƙata su yi. Mu a nan jihar Kano gaskiya ba mu da matsala sosai ta wajen shirya tarurruka na ilmantarwa ko kuma na ƙara wa juna sani akan aikin majalisa da kuma gudanar da su. Abinda kawai za mu yi shine, in Allah ya yarda, za mu inganta wannan fanni, tabbatar da cewa gwamnati tana ɗaukar nauyi ana gudanar da irin wannan tarurruka. Kuma akwai ƙungiyoyi na ƙasashen waje wanda muke da alaƙa da su, su ma suna taimakawa ana gudanar da irin waɗannan tarurruka. Bayan ina ganin abin da ke shafar aikin majalisa shine yawan canje-canje da ake da 'yan majalisu. Mutum ya zo ya yi sau ɗaya, an sallame shi, an kawo sabo. Wani ya zo shi ma ya yi sau ɗaya ko sau biyu, an sallame shi, an kawo sabo. Idan muka yi duba da irin abin da ke wakana a su manyan ƙasashe kuma waɗanda muke koyar dimokuraɗiyya a wurinsu, za ka tarar da ɗan majalisa, imma a matakin sanata ko majalisar tarayya ko ta jiha, ya yi sau ɗaya, ya yi sau biyu, ya yi sau uku, wani ma tun yana da ƙuruciyarsa har ya kai ga tsufa. So kaga a wannan yanayi dole a samu gogewa, a samu ƙwarewa, a samu yin abin da ya kamata. Amma mu a namu tsarin za ka tarar cewa akwai ma ina ga ƙaramar hukuma a nan Kano wadda ba a taɓa maimaitawa ba. Wannan term ɗin wani ya yi, wani term ɗin sun turo wani, wani kafin ma mutum ya fahimci aikin majalisar an canza shi.
To, tunda kai wannan batu, honorable, to ɗaya daga cikin aikin majalisa, ko kuma ban sani ba, yana ɗaya daga cikin aikin majalisa su wayar da al'umma kai cewa su fahimci cewa barin wakilansu da suke kai wanda suka goge a majalisa ya fi musu alfanu akan su kawo sabo, ko kuma wani irin ƙuduri za ku ɗauka wajen faɗakar da al'umma kan ayyukan majalisa ita kanta don san wani irin mutum za su aiko?
To, gaskiya ne muna da aiki ja, kuma aikin ina ga ba namu ba ne mu kaɗai, kuma 'yan jarida kuna da rawa da za ku taka. Bayan wannan akwai ƙungiyoyi na civil society organizations. Ina ga dukkaninmu sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfe, mun yi aiki tare don mu faɗakar da al'umma. Na farko, a ma san meye aikin ɗan majalisa. Mafi yawancin al'umma sun jahilci meye aikin ɗan majalisa. Aikin ɗan majalisa, kamar yadda na faɗa, guda uku ne waɗannan: yin doka, wakiltar al'umma da kuma bibiya ta yadda ake gudanar da aikin gwamnati. Amma za ka ga cewa wasu suna ganin ɗan majalisa bai haƙa mana rijiya ba, bai mana hanya ba. Waɗannan da abubuwa ne da cikin wancan aikin ake samu suke shigowa a same su, amma ba shi ne ainihin aikin ɗan majalisa ba. Bayan wannan akwai buƙatu na al'umma wanda suke ma ɗan majalisa nauyi, ya zama cewa ma ya kasa natsuwa ya samu hikimar da zai yi aikin. Ka tashi gidanka, ƙofar gidanka a cike, kafin ka zo ofis, ofis a cike, ka koma gida da yamma aiki, babu yadda za a samu natsuwa cikin irin wannan yanayi ka yi tunanin ma da zai inganta aikinka. So ina ganin akwai buƙata ƙwarai da gaske da ku 'yan jarida da mu da kuma 'yan ƙungiyoyi a faɗakar da al'umma, a sanar da su meye aikin ɗan majalisa, kuma a yi duk abin da za a yi a taimaka masa ya zama cewa ya samu natsuwa ta yadda zai iya gudanar da aikinsa cikin nasara.
To, sai maganar alaƙa da sashen zartarwa. Sun ce duk abin da za ku yi dai can za a tura, su ne masu aiwatarwa. Ana ganin cewa mafi yawan majalisu da suke a Najeriya suna ma a jihun ɓangaren zartarwa ne. Za mu so mu ji me ke jawo haka?
To, akwai wannan zargi ko kuma akwai wannan batu na cewa gwamnoni yawanci suna saka 'yan majalisu a aljihu. To, mu dai a nan Kano ina ga ba haka ba ne.
Alhamdulillahi, alaƙa tsakanin gwamnati da majalisa tana da kyau ƙwarai da gaske. Kuma kamar yadda aka sani, kundin tsarin mulki na ƙasa ya riga ya yi iyaka, ya ware wa kowa aikinsa. Akwai aikinsu, akwai namu. Matsawar kuma aka samu iyaka, in dai ba wannan ya ci iyakar wani ba, to ina ga dole a samu zaman lafiya. Wannan shine yasa suna iya aikin su, muna iya aikin mu, ake da alaƙa kyakkyawa, wanda yake kuma wasu mutane sun ɗauka cewa a ji hayaniya a majalisa, a ji rigima tsakanin gwamnati da majalisa kamar shine aikin. To, zaman lafiya da fahimtar juna da kuma kiyaye iyakar juna na ga shi ke kawo ci gaba wanda yake har a ƙarshe al'umma su amfana. A nan Kano, alhamdulillahi, muna da kyakkyawar alaƙa da fahimta da gwamnati, kuma ana aiki tare. Kuma in Allah ya yarda, wannan shugabanci mun zo da ƙuduri na mu inganta wannan alaƙa ta fuskar ba masu ɓangaren gwamnati kaɗai ba, har ɓangaren shari'a, saboda su ne ɓangarori guda uku na gwamnati: ɓangaren zartarwa, ɓangaren majalisa da ɓangaren shari'a. So duka waɗannan ɓangarori uku, in Allah da za mu tabbatar da cewa sun fahimci juna, sun yi aiki tare domin ci gaban al'ummar jihar Kano.
To, kusan ya ce tambaya ta kusan biyun ƙarshe ita ce, majalisar dokokin jihar Kano tsohon majalisa ce wadda ta yi shura ɓangarori daban-daban, amma idan mutum ya shiga majalisa sai ga cewa ta fuska abin da ya shafi ingancin yanayin ofisoshi da sassa da suke cikin majalisa daban-daban, kamar ma ingancinsu bai kai a ce ma'aikata suna zaune a wannan waje ba. Za mu so mu ji wani shiri kake da shi na inganta rayuwar ma'aikatan wannan majalisa da kuma waɗanda suke aiki a cikin majalisa.
Akwai wannan matsala, amma alhamdulillahi a cikin sati 2 nan da muka samu zama a wannan ofis, na farko mu shugabancin majalisa mun zauna mun tattauna irin yadda za mu tunkari aikin da kuma irin matsaloli da muke tare da su. Sannan mun yi ƙoƙari mun haɗa wani zama tsakanin shugabanci na majalisa da kuma su kansu manyan ma'aikata na wannan gida, wanda yake a wannan wuri mun yi ƙoƙari mun fito da dukkanin matsaloli da kuma irin yadda ya kamata mu tunkari aikin. Bayan wannan mun zauna da ƙungiyar ma'aikata ta wannan gida, wanda alhamdulillahi sun fito da matsalolinsu, sun kawo dukkanin irin waɗannan koke-koke, har da na abu da ya haɗa da ofisoshi ko kuma wurin aiki. Bayan wannan mun yi zama da dukkanin masu yaɗa labarai na wannan wuri, na wannan gida, da nufin cewa su zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakanin dukkanin waɗannan matakai, mu tabbatar da cewa an inganta tsarin, domin babu wani shugaba ɗaya da zai ce shi kaɗai ya ɗau gabara ya cimma nasara. Da inda kaga an cimma nasara, to magana ce ta a haɗu, wannan ya yi ɓangarensa, wannan ma ya kawo tasa gudunmawar, a ƙarshe a haɗa a cimma nasara. So in Allah ya yarda muna da ƙuduri na yin aiki tare da dukkanin waɗannan ɓangarori don mu tabbatar da cewa mun tunkari gwamnati da dukkanin buƙatu na majalisa da kuma 'ya'yanta da ma ma'aikatanta, domin a samu a yi maganinsu in Allah ya yarda kamar yadda yake a ko'ina.
To, a Right Honorable, ina batun 'yancin cin gashin kan majalisa ya kwana a nan jihar Kano?
To, batun samun 'yancin kai ko kuma cin gashin kai ta fuskar kuɗi, wannan abu ne da ya shafi ƙasa baki ɗaya. Kamar yadda aka sani, abu ne da yake ya shafi ko kuma yake a shimfiɗe a cikin tsarin mulkin ƙasa. To, an yi yunƙuri a 2010, shekara ta 2010, wajen ganin cewa an gyara tsarin mulkin ƙasa, majalisun jihohi sun samu 'yancin kai. Wannan yunƙuri a wannan lokaci bai cimma nasara ba. Maimakon a samu jihohi 24, sai aka samu 22, wanda kaga su majalisun jihohin kusan su suka cutar da kansu. Bayan wannan ta shuɗa, lokaci ya shuɗa, 2017 majalisar ƙasa ta sake bujuro da wannan aiki ko wannan ƙuduri, wanda alhamdulillahi a wannan lokacin ne aka samu nasara. Majalisu 27 suka amince da cewa a yi wannan gyara domin a ba wa majalisun jihohi 'yancin kai ta fuskar kuɗi. Bayan an yi wannan, alhamdulillahi, mai girma shugaban ƙasa da Muhammadu Buhari ya sa masa hannu. A sa'ad da ya sa masa hannu, to wannan abu ya riga ya zama doka.
Kawai ina abin da ya kawo tsaiko shine su kansu gwamnoni da suke ganin kamar cewa wannan tsari ya tabbata, kamar wani abu ne na nakasu a gare su, ko kuma wani abu ne da zai ba majalisu dokoki wata dama su tsaya da kafarsu, kila su ta
Musu barazana watakila.
Su zama musu barazana ko su zama suna jayayya da su. To alhamdulillah, ina ga a hankali a hankali dai ana nan ana ta tattaunawa tsakanin su kansu ƙungiyar gwamnoni da kuma ƙungiya ta shugabannin majalisu na Najeriya, wanda kwanaki can aka iya jin labari cewa mai girma Muhammadu Buhari ya ba da wata doka, ya sa hannu a wata doka, oda wadda take tirsasawa ko take tilastawa a waccan doka. To duk da haka dai har yanzu wannan doka ba ta kai ga ana aiwatar da ita ba. Amma alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, ana nan ana ta tattaunawa tsakanin ƙungiyar gwamnoni, ƙungiyar shugabannin majalisu da kuma ɓangaren shari'a don tabbatar da cewa in Allah yarda kafin wannan tenuwar ta ƙare wannan doka ta tabbata.
To, a da ƙarshe zan so in ji me saƙonka ga al'ummar jihar Kano da kuma duk waɗanda suke da ruwa da tsaki akan al'amuran da suka shafi shugabanci na majalisa da ɓangaren zartarwa har ma da ɓangaren da ya shafi shari'a, don ganin cewa in sun haɗu gaba ɗaya ne za a samu nasara abin da ake so, wanda al'umma za su ci ribar dimokuraɗiyya.
To, kira na musamman ga ɓangarori, na farko ina kira ga su abokan aikina, wato wanda muke cikin ƙunshi na shugabanci, da cewa kamar yadda muka fara muke tafiya a haɗe, muryar mu ɗaya, da inda ka gama muna tare, to mu ɗore da wannan. Mun ɗore da wannan, insha Allah za a cimma nasara. Na biyu, sauran 'yan majalisu mu 40, zama cewa mun haɗa kanmu, muna aiki tare kuma muna magana da murya ɗaya. Na uku, za mu yi ƙoƙari insha Allah mu ga cewa magana tsakanin gwamnati da majalisa ita ma an samu cikakken haɗin kai. Abu na ƙarshe shine su al'umma da muke wa aikin. Ana so in kira gare su da kyakkyawan fata da kyakkyawan zato da suke da shi a kanmu. Don Allah da za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da wannan kyakkyawan fata da zato da ake. Abin da kawai za su yi mana shine su taya mu da addu'a, Allah ya mana jagoranci, ya zama cewa mun yi nasara a wannan aiki da za mu tunkara.
To, mun gode ƙwarai da gaske.
To, na gode.
Ya ba masu kallon mu, a madadin shugaban majalisar dokoki na jihar Kano, Right Honorable Hamisu Ibrahim Cidari, da dukkanin wanda suka yi ɗawainiya har wannan shiri ya zo gare ku, ni Abba Hamisu Sani nake cewa ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Timebase TV Africa a koda yaushe.